Saurare, barkanmu da kasancewa da ku. Kuna sauraron mu ne daga gidan talabijin ɗinmu na Nagarta Hausa TV. Ga rahoton da muke tafe da shi. Matatar man fetur ta Dangote za ta siyi ɗanyen mai mai ganga miliyan 24 daga Amurka. Matatar mai ta Dangote na shirin sayo aƙalla ganga miliyan 24 na ɗanyen man fetur daga Amurka nan da shekara mai zuwa domin ƙarfafa ayyukan matatarta. Cikin wani rahoto da jaridar Bloomberg ta fitar, ya nuna cewa matatar man fetur ɗin ta gabatar da buƙatar ta na siyan ganga miliyan 2 a kowane wata daga kamfanin dillancin man fetur na West Texas Intermediate Midland har na tsawon wata 12 da za a fara daga watan Yuli, wanda hakan zai sa matatar ta siyi ganga miliyan 24 a tsawon shekara. Buƙatar neman man fetur daga Amurka na nuna irin fama da ƙarancin tonon mai da ƙasar ke fama da shi, tare da nuna irin tasirin da matatar za ta yi a kasuwar man fetur ta duniya da zarar ta fara aiki. Najeriya dai ta kasa kason da ƙungiyar OPEC ta ware mata na yawan man da za ta fitar na aƙalla shekara guda. A watan Afrilu ƙasar ta riƙa tono kusan gangar mai miliyan 1.45 a kowane rana, abin da ya yi ƙasa da kason da OPEC ta ware wa ƙasar na ganga miliyan 2.6 a kowace rana. Ƙarshen rahoton kenan. Ku danna mana like, subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zarar mun ɗora. Mun.